Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba ubangida da yaransa. Yauwa, in dai ana so a raba saurayi da budurwa, idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. In dai ana so a raba namiji da mace, idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. In dai ana so a raba mace da mace, idan an yi za su rabu. In ana so a raba namiji da namiji, idan an yi za su rabu. Idan ana so a raba ubangida da yaransa za su rabu insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske. In dai an yi wannan sirrin farraƙon don a raba saurayi da budurwa, to za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da mace, to za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace, za su rabu. In dai an yi shi don raba namiji da namiji, za su rabu. In an yi shi don raba ubangida da yaransa, za su rabu insha Allahu ta'ala. Wannan farraƙo ne mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Yauwa, abin da ake nufi da farraƙon nan shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, to amma sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne kuma sun hana ta tsayuwa da shi amma ta ƙi. To in har kuna so ku raba 'yarku da wannan saurayin, to ku yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma a'a, iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka fahimci wannan yarinyar ba mutumiyar kirki ba ne, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da wannan yarinyar. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da matar, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yake zuwa mata da waƴansu munanan halaye marasa kyau. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen da suke yi, ana tunanin ko ɗaya daga cikinsu ba mutumiyar kirki ba ne. To za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, kin hana shi ko ka hana shi ya ƙi. To ku yi amfani da wannan sirrin domin ku kun raba ɗanku da yawo da mutanen banza. Kuma sannan ko idan aka samu ubangida da yaronsa, sai ya zama yaron yana cutar ubangidan ko kuma ubangidan ne yake cutar yaron, to za a iya yin wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. Amma wannan sirrin farraƙo, in dai an yi wannan sirrin don a raba saurayi da budurwa, to ba shakka za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da namiji, to ba shakka za su rabu. In dai an yi shi don raba mace da mace, to babu shakka za su rabu. In dai an yi shi don raba ubangida da yaransa, to babu shakka za su rabu. In an yi shi don raba namiji da namiji, to za su rabu insha Allahu ta'ala. Domin wannan farraƙo ne mai ƙarfin gaske mujarrabin sirri in ba a yi ba.
To 'yan uwa, sai dai a bisa tsarinmu yadda muke ba da sirrin farraƙo shine, gaskiya mu ba ma faɗan yanda ake yin sa har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya kamata, ya dace, ya cancanta, to in kuma mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, to dama mun faɗa ma balle mutum ya ce zai yi insha Allah. Yau shi ya sa mu ba ma faɗin yanda ake yi yauwa, saboda duk lokacin da za mu ba ku sirrin farraƙo, mu muna ba da dama wanda mun yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma mun ga ingancinsa, shi ya sa za mu ba ku. To wannan shi ne insha Allahu. To muna fata 'yan uwa Allah ya taimake mu, kuma muna 'yan uwa muna ba da taimako iri-iri tun daga kan mallakar budurwa, mallakar bazawara, mallakar miji, mallakar mata, mallakar ubangida, mutumin da yake yin harkar kasuwanci yana neman buɗi, mutumin da yake so za a mar istihara akan waƴansu al'amuransa, ko kuma kana bin wani bashi ka yi ka yi ya biya ka yaƙi, duk dai da sauran buƙatu na alkhairi insha Allahu, kuma su sirri na dafa'i duka muna bayarwa. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana jagoranci duniya da lahira. Bisalam.